بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau Lahadi, 2 ga watan Ramadana, hijira 1443, daidai da 3 ga watan April, miladiya 2022. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma a zawiyar gidan Alhaji Aminu Muhammad. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baƙi, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akramakumullah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، على آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. أيوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da shiga watan Ramadana mai albarka, watan rahama, watan soyayya, watan baiwa, watan lamuni, watan haske. Ramadan harufa biyar ne da shi: ra'un, mimun, dadun, alifun, nunun. Ra'un rahmatullah, mimun mahabatillah, dadun damanullah, alifun ulfatullah, nurun nurullah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana muwafaka mu samu mu kiyaye dokokin da ke cikinsa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana gaya mana: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداعي إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin waɗannan ayoyi yana gaya mana cewa watan Ramadana mai albarka shi ne watan da aka fara saukar da Ƙur'ani a cikinsa, wato daga Baitul Izzati zuwa saman duniya. Wa bayyinatin, da kuma hujjoji da ayoyi waɗanda suke bayyanannu, min al-huda, na daga shiriya, wal furqan, kuma haske wanda yake rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. A watan Ramadan wata ne na tilawan Alƙur'ani, wata ne na ambatan Allah, wata ne na salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wata ne na yawan nafilfili, wata ne na taimakon talakawa da kuma gajiyayyu da marayu da gwagware. An karbo daga Abi Hurairah, Allah ya ƙara mai yadda, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "As-siyamu junnatun minan nari ma lam yukhriquhu." Yace azumi garkuwa ne da yake katange bawa tsakaninsa da wuta, matuƙar ba a tsaga wannan garkuwa ba. Sai sahabbai suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama: "Wa ma yukhriquhu? Wani abu ne yake tsaga wannan garkuwa?" Sallallahu alaihi wasallam sai ya ce: "Bi kizbatin aw bi ghibatin", da ƙarya ko kuma da gulma. Ƙarya da gulma suna fasa garkuwar azumi. Allah ya kiyaye. Kuma an sani musulmi ko al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun kasu uku ne. Akwai ammawa, akwai khassawa, akwai khassatul khassati. Ammawa sun ɗauki azumi barin ci da sha da jima'i kawai.
Su kuma khassawa bayan sun bar ci, sun bar sha, sun bar jima'i, sannan sun bar ƙarya, sun bar gulma, sun bar batsa. Su kuma khassatul khassati, wato sun hana ruhin su ganin wani Allah kwata-kwata. Su suna yin azumi ba dan aljanna ba, saboda Allah ya ce as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Sun mai da al'amarin wurin Allah ga baki ɗayansa. So da aka kar mu ɗauka azumi barin ci da sha ne kawai da kuma jima'i. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yatruka da'amahu wa sharabahu. Duk mutumin da bai bar faɗin ƙarya ba da shaidar ƙage da kuma yin aiki da shi, to Allah bai da buƙatar azuminsa. In ya ga dama ya ci abinci da rana kawai, ba wani matsala. Azumi ba barin ci da sha ba ne kawai, ana so ka bar ƙarya, ka bar gulma, ka bar batsa, ka bar tsegumi, ka bar kuma yin aiki da abin da ka ji na ƙage. Saboda haka mutum bai bar wannan ba, Allah bai buƙatar ya bar abinci ko abin sha. Da ma ya ci abincinsa da rana kawai da ya fi masa. Saboda Allah ya musu shaida su masu wannan ya ce allazina wallazina la yashhaduna zura wa iza marru bil lagawi marru. To Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a mu yi azumi cikin aminci. Sannan ana son taimako da azumi, ana son taimakon marayu, ana son taimakon talakawa, ana son taimakon almajirai da kuma gwagware da bayin Allah. Da yawan mu idan azumi ya zo sai mutum ya dogara da cewa ya fidda zakka. To da mutum ya fidda zakka ba sai ya tun da ya ba da zakka ba dole ba ne kuma sai ya taimaki wani. To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna fil mali haqqan siwa zakati. Ku sani cewa dukiya tana da haƙƙi banda zakka. Daga cikin haƙƙin dukiya shine taimakon talakawa, taimakon gwagware, taimakon almajirai, taimakon marayu, sauransu. Karka ce ka fidda zakka shikenan ka gama da talaka. Yana da kyau a riƙa sa a yi abinci, a riƙa ba bayan Allah almajirai abin sha, a riƙa ba su da sauran abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hore maka. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce masa ayyu sawmi afdalu ba'da Ramadan, wani azumi ne yafi bayan azumin Ramadan? Sai ya ce sha'abanu li ta'zimi ramadana. Ya ce a azumin da ya fi kowane azumi bayan Ramadan shine azumin Sha'ban saboda girmama Ramadan. To sai aka ce masa fa ayyu sadaqati afdal, to bayan azumi kuma wace sadaka ce tafi? Sai manzo Allah ce as-sadaqatu fi Ramadan, yin sadaka a cikin Ramadan ya fi kowane sadaka. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna sadaqata la tudhibu ghadabar rabbi wa tadfa'u mitata su. Sadaka tana bice fushin Ubangiji kuma tana kare bawa daga mummunan mutuwa. Sannan ya ce as-sadaqatu tasuddu sab'ina baban min al-bala'i. Sadaka tana toshe ƙofofi 70 na bala'o'i da masifu da za su samu bawa. In mutum yana sadaka sai Allah ya kiyaye shi daga waɗannan bala'o'i. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man fattara sa'iman kana lahu mislu ajrihi ghayra annahu la yanqusu min ajri as-sa'imi shay'a. A wanda ya ci da mai azumi ya ba shi abin buɗe baki, to za a ba shi lada kwatankwacin na mai azumin ba tare da an rage ma mai azumin komai ba a cikin ladansa. Sannan yana da kyau mu sani cewa ka ciyar da talaka, almajiri ko maraya ko wani bawa daga cikin bayan Allah marashi, Ya fi ka gina masallaci. Ciyar da talaka abinci ko maraya ya fi ka gina masallaci. Suna cewa walau matun ta'awi biha jawfu ja'i khairul laka min bina'i alfu jami. Loma ɗaya da za ka jefa a maƙogwaron talaka almajiri mai jin yunwa shi ya fi maka alkhairi daga gina babban masallacin juma'a. Loma ɗaya da za ka ba talaka bawan Allah mai jin yunwa ta sauka a makogwaron shi ya fi ka gina katon masallacin juma'a. Wanda haka sai mu lura, walau mutum ta'awi biha jawfu ja'i khairul laka min bina'i alf jami. Allah ya samu dace, Allah ya taimake mu. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya a cikin suratul An'am. Wannan sura tana da girma ƙwarai a wurin Allah. Abdullahi bin Abbas yana cewa man qara'a suratul An'am fi kulli laylatin kana min al-aminin yawm al-qiyamah wa lam yara an-nar bi aynihi abadan. Duk mutumin da yake karanta wannan sura, suratul An'am, a duk dare, to zai kasance ranar alkiyama cikin amintattu, sannan idanuwansa ba za su ga wuta ba har abada. Allah ya taimake mu. Za mu tashi wa kazalika ko?
وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون.
وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون. A baya jiya Maulan Sheikh Muhammad Abdul Ahad Ibrahim Yas radiyallahu ta'ala anhu warḍahu annabi ali ya karanto mana ayar baya wadda Allah tabaraka ta'ala ke faɗi: afaman kana mayyitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nasi kaman masaluhu fi dhulumati laysa bi kharijin minha kazalika zuyyina lil kafirina ma kanu ya'maluna. To yau kuma sai Allah tabaraka ta'ala sai yake gaya mana, yake cewa wa kazalika ya Rasulullah, har yau dai muna haƙurƙurtar da kai, muna baka haƙuri, ka sani wa kazalika, haka nan kuma kama ja'alna fusaqa Makkata akabiruha, kamar yadda muka sanya fasikan Makka, manyan fajiran gari, su ne manyan maƙiyanka a koda yaushe, suna shirya maka kaidi da makirci. Ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha liyamkuru fiha. Ba kai kadai muka yi wa haka ba, dukkan manya-manyan birane da manya-manyan ƙasashe da garuruwa masu girma muna sanya fajiran wannan gari su zama su ne manyan fasikai, su suke zartar da komai. Wato in muka lura, ayar tana sanar da mu ne cewa sunnar Allah Tabaraka wa Ta'ala ta hukunta cewa a kowace ƙasa, a kowace al'umma, Allah ta'ala yana ta da manzo, yana aiko manzo ko ita da wani wali. To wannan manzo da Allah Tabaraka wa Ta'ala zai aiko a zamanin manzanci din kafin bayyanan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma wali wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala zai tayar, sai aka rashin sa'a wannan annabi ko wannan manzo bai daga cikin manyan gari kuma bai daga cikin manyan 'ya'yan gari. Babu makawa sai shugabannin wannan ƙasa wadda Allah tabaraka ta'ala ya aiko shi a cikinta sun shirya masa kaidi da makirci. To haka nan halin yake a koda yaushe, ba annabawa kawai ba, har waliyai waɗanda suke magadan annabawa su ma duk garin da Allah tabaraka ta'ala ya tashe su, to ana sanya manyan garin su ne za su riƙa shirya kaidi da makirci, sai su riƙa turo ƙanana Sai a ɗauka ƙananan ne suke, amma manyan ne suke yi, musamman a irin zamanai na baya na ƙarshe waɗanda kwaɗayi da son girma yawa a cikinsa. Za ka ga manzannin Allah Tabaraka wa Ta'ala da annabawa ana shirya musu kaidi da makirci. Kowane annabi sai Allah ya haɗa shi da wani babban fajiri. Misali, Annabi Adamu alaihi salam, Allah ya haɗa shi da Ustaz Malam Fir'auna, Malam Iblis. Kasan Iblis malami ne. Kuma dama fitilar baki ɗaya tana kewayawa ne tsakanin sarakuna, 'yan siyasa, masu kuɗi da malaman gwamnati. Waɗannan in ka ga gari ya gyaru, su suka gyara shi, in ka ga gari ya ɓaci, su suka ɓata shi. Sarakuna, shugabanni, 'yan siyasa, malamai, masu kuɗi. To duk wani annabi sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya irin waɗannan manyan gari da attajiran garin da malaman garin, malaman fada da kuma masu kuɗi, sai sun shirya masa kaidi da makirci. Farkon wanda aka fara shine Annabi Adamu, sai Allah ya haɗa shi da Malam Iblis. Sai Annabi Ibrahim alayhi salam, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haɗa shi da Alhaji Karuna. Alhaji Karuna. Shi kuma Annabi Musa sai Allah ya haɗa shi da mai martaba Sarki Fir'auna. Shi kuma Annabi Isa sai Allah ya haɗa shi da Honorable a Buktu Nasar. Shi kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya haɗa shi da Yallaɓai Abi Jahal. Yallaɓai Abu Jahal shi Allah ya haɗa Annabi Muhammadu da shi sallallahu alaihi wasallam. To haka yake, duk inda ka ga wani annabi ana cutarsa ko kuma wani wali ana cutarsa, za ka ga akwai hannun wani honorable a ciki, ko wani alhaji, ko wani yallaɓai, ko wani ustaz, ko wani malam. Haka Allah ya tsara abin tun farkon duniya. Shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala ke gaya manzo Allah: "Wa kazalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha liyamkuru fiha." Duk ƙasar da ka sani, duk garin da ka sani, manyan fajiran garin su ne shugabanni. Saboda idan za a shirya kaidi, a shirya shi da kyau. Ƙaramin mutum, talaka, gajiyayye, jahili, mara kuɗi ba zai iya shirya kaidin da manyan gari za su yi ba. Shi yasa Allah bai sanya ƙanana su yi, sai ya sanya manyan garin su ne za su. Sai a turo wa annabin talakawa, kuma a riƙa dariya ana ɗauka na khairan ma sabaquna ilayhi. Da al'amarinsa gaskiya ne, da waɗannan talakawan ba su riga mu zuwa wurinsa ba. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana yin wannan ne liyamkuru fiha, domin wato su ne suka iya shirya kaidi da makirci. Li'anna al-akabira, domin manya-manyan shugabanni, humul lazina tawaffarat indahum al-amwal wal jah. Manya-manyan shugabanni su ne waɗanda suka tara dukiyoyi da kuma makamai da darajoji. Wa man kana indahu haza, wanda yake da irin wannan, kana aqdaru alal gadari wal kiyana, shi yake da ikon shirya kaidi da kuma ha'inci da yaudara wa zulmi da zalunci min kulli ahadin, fiye da kowa. In mutum bai da kuɗi, bai da ilimi, bai da mulki, bai da jama'a, to kaidinsa bai da kaifi. Amma idan aka ce maka mutum yana da jama'a, yana da kuɗi, yana da ilimi, yana da mulki, to shi kenan abin da yake so ya gudanar zai gudanu. Wa man kana indahu al-malu kasiran wa indahu al-jahu la budda yakunu harisan ala ziyadati malihi wa jahihi. Duk mutumin da yake da kuɗi mai yawa kuma yake da wani matsayi na mulki ko shugabanci, to ba makawa za ka ga yana kwaɗayin neman ƙari. Duk mutumin da yake da kuɗi, kullum za ka ga yana neman kuɗin su ƙaru. In mutum yana da makami, za ka ga kullum yana neman makamin ya ƙaru. In mutum yana da matsayi, kullum za ka ga yana son matsayin ya ƙaru. To wannan ne ke haɗa su da annabawa da waliyai. Annabi dai ba za ka gan shi a fada ba, wali ba za ka gan shi a fada ba.
To su kuma jama'a gari da talakawa kullum suna wurin shi wannan annabi ko suna wurin wannan wali. To sai shi sarki ko shi wani shugaba ko kuma wani mai kuɗi sai ya riƙa damuwa, don me ba a zuwa wurin sa ake zuwa wurin wancan? To daga nan ne sai a riƙa shirya kaidi da makirci don a cutar da wannan annabi ko kuma wannan wali. Wa tilka ziyadatu, wannan neman ƙari, la tasihu, ba za ta taɓa yiwuwa ba, illa bi jami'il amalil khabisa, sai an aikata dukkan ayyuka ƙazamai. Sarki in yana kan mulki ba zai nemi ƙari akan matsayinsa ba sai ya aikata wani abu mai kama da tsafi ko wani abu mai kama da yaudara ko wani abu mai kama da cin amana. To sannan sai wannan matsayi da yake nema sai ya ƙaru. Shi yasa ya ce wa tilka ziyada la tasihu illa bi jami'il a'malil khabisa, mislu al-bughdi wal hasadi wal namimati wal ghibati wal halafi bil aymanil kaziba. Wato misali, idan mai kuɗi ne ko sarki ne ko kuma wani shugaba ne ko malami ne yake neman ƙaruwar matsayin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bashi akan wanda aka bashi, to za ka iske shi a koda yaushe cikin yaudara. Kullum abin da zai faɗa daban, abin da yake aikatawa daban. Kuma zai riƙa aikata abubuwa ƙazamai, abubuwa ƙazamai. Shi yasa in aka kama mutum ya kama yaro ƙarami ko yarinya ƙarama, an kashe ko an yanke wani wuri a jiki, to za ka ga an hana a yi bincike. Saboda in za a yi bincike ya faɗa, to za ka ji wani honorable ne ya sa shi, ko wani yallaɓai, ko wani Alaji, ko wani mai martaba. To sai a hana, saboda bai yiwuwa abin da Allah ya baka ka ce sai ka nemi ƙari, dole sai ka sauka a layi tukun, sai ka sauka a layi. To shine sai kaga suna yin wannan abubuwa. Sannan kuma gaba, za ga suna da gaba da duk wanda bai zuwa wurinsu. Sannan hasada, duk wanda Allah ya bashi wani abu wanda ba su da shi ko kuma suna da shi din amma suka ga irinsa a wurin wani, to sai hasada. Sannan tsegumi da kuma gulma, duk inda aka zauna sai an ambace shi. Wal halafi bil aymanil kaziba, sannan kuma za a ta rantsuwa da rantsuwa na ƙarya akan cewa abin da ake faɗa gaskiya ne, domin talakawa da bayan Allah su amince su yadda. Kullu haza, kaga dukkan waɗannan abubuwa, la budda an yaktasibuhu saunan lirri'asati wa hirsan ala ziyadati amwalihim. Shi wace ba makawa waɗannan abubuwa da aka gaya maka, al'amalul khabisa, al-bughdi wal hasadi wan namimati wal ghibati wal halafi bil aymanil kaziba, dole ne su riƙa aikata shi domin ko suna so su katange matsayinsu, su kiyaye kujerun da suke kai. Suna gani kamar in ba su yi tsafi ba, ba su je sun haɗa kai da wani boka ba, to kamar wani yana iya hawa kujerarsu ko kuma wani abu da suke nema suna ganin kamar ba zai yiwu ba. To za su riƙa aikata wannan dan su nemi ƙari a cikin dukiyarsu. Bali haza, saboda haka mun lazina yashtagiluna bi izayati anbiya Allah wa awliya Allah da'iman. Shi yasa zaka iske masu kuɗi, sarakuna, shugabanni, 'yan siyasa da malaman fada suke cutar da annabawa da waliyai a kowane zamani, a kowane lokaci. Amma wa ma yamkuruna illa bi anfusihim. Wannan makirci fa wato baki ɗaya ba sa shiryawa annabawan ko waliyan, a kansu zai koma. Li'anna wa balihi alaihi, masibar wannan makirci da wannan wato sharri da wannan hasada da wannan zalunci zai koma kansu ne, ba kan wanda aka yi wa ba. Walakin kullu ma fa'aluhu min al-makri fal musibatu raji'atun ilayhi. Duk abin da suka aikata na makirci ko kuma wata masifa, wannan makircin zai koma kansu ne, ba kan wanda aka yi ba. Wa ma yashkuruna, ba su sani ba, suna ganin kamar abin da suke aikatawa wannan annabi suke aikatawa Ko kuma wancan wali suke aikatawa, amma kawunan su suke aikatawa, ba su sani ba. Wai an ce in za ka gina ramin mugunta, ka gina shi ya zama gajere, domin watakila kai ne za ka fada. To waɗanda suke shirya wa annabawa ramin mugunta su suke fadawa, ba annabawan ba. Haka nan magadan annabawan, waliyai kenan, masu shirya musu ramin mugunta, su ma su suke fadawa. Yasa Allah tabaraka ta'ala ce wa ma yamkuruna illa bi anfusihim wa ma yashkuruna. Duk wannan masifar kaidi da suke shiryawa, kawunan su suke shiryawa, amma su ba su sani ba. Wa ma yashkuruna bi zalika, ba su san haka ba. Wa za ja'atu.
وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله. الله أعلم حيث يجعل رسالاته. سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون.
وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله. الله أعلم حيث يجعل رسالاته. سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون. Wannan aya, waɗansu malamai sun ce ta sauka ne akan Walid ibn Mughira, shine baban Khalid ibn Walid Saifullahi Maslul. Waɗansu kuma suka ce akan Abu Jahal ta sauka. To, wa iza ja'atuhum ayatun, idan wata aya ta zo musu, su ahlu Makkata kenan, manya-manyan maguzawan kafiran Makka, wata aya ta bayyana a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ala sidikin nabi sallallahu alaihi wasallam, a bisa gaskiyar annabi sallallahu alaihi wasallam, qalu, sai su riƙa cewa lan numina, mu ba za mu taɓa yin imani ba, hatta nuta misla ma utiya rasulullah, har sai an ba mu kwatankwacin irin abin da aka ba manzannin Allah. A nan manzannin Allah ba wai ana nufin manzanni ba ne, annaba ake nufi. Idan matsayin mutum ya kai, to in za a yi masa magana ana masa ne, wato misali ba za a ce ai ranka ya daɗe ana magana da kai, ko ranka ya daɗe ya kamata ka yi kaza, ko ranka ya daɗe talaka suna maka godiya, za a ce a ranka ya daɗe al'amarinku yana tafiya daidai, talakawa suna ta yi muku addu'a, suna muku fatan alkhairi, al'amuranku a san barka. Ba za a gaya masa, ba za a ce al'amarinka ba. To haka Allah yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shi yasa ya ce a qalu lan nu'mina hatta nuta misla ma utiya rasulullah. Har abada ba za mu yi imani ba har sai an ba mu kwatankwacin irin abin da aka ba manzannin Allah, wato manzo Allah ke sallallahu alaihi wasallam. Abu Jahl ibn Hisham, shi Abu Jahl dan Hisham kala, shine yake cewa kana baituna wa baitu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, wato gidanmu da gidansu Muhammadu ya kasance kafar sai rihalin, kamar dawakan tsere ne guda biyu, fil jahiliyyati, a zamanin jahiliya, ila yawmina haza, ya zuwa zamanin mu wannan. Haka muke da gidanmu da gidansu muna tsere. Wal yawma, to kuma sai gashi a yau, asbaha Muhammad yaqulu innahu nabiyyun, sai ga Muhammad yana ce mana wai shi annabi ne, Allah ya aiko shi. Wa laysa indana nabiyyun, mu kuma a cikin mu babu annabi. La naqbalu haza abadan, wallahi ba abin da zai samu yadda da wannan har abada, hatta ya kharuja min baitina nabiyyun kamislihi wa illa la nu'minu bihi. Har sai mu ma a gidanmu an fidda wani annabi kamar yadda aka fidda annabi a gidansu. Tunda dai a zamanin jahiliya mu da su muna gasa da juna, yau su fi mu, gobe mu fi su, yau su fi mu, gobe mu fi su. To ya an zo wata gaba, Muhammad ya zama annabi sallallahu alaihi wasallam, to mu kuma yaushe mu za mu samu annabi? To haka in ba mu samu ba, ba za mu yadda ba, ko ba za mu yadda mutane ma su yadda ba. Mun dinga ziga mutane kenan kar su bi shi.
Yasa suke cewa wai laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim. Ai da ana so mu yadda da annabtar, da annabi biyu za a yi, sai a yi ɗaya a gidansu, ɗaya a gidanmu. To kaga da sai mu yadda. To amma tun da aka aiko shi shi kadai, mu ba za mu taɓa yadda ba. Mun rantse da Allah ba za mu taɓa yadda da shi ba, illa an ya'tiyana wahayin kama yatihi, har sai idan mu ma wahayi yana zuwa mana kamar yadda wahayi yake zuwa masa. So da haka a gaya wa Jibrilu in ya zo wurinsa kar ya koma ya taho wurin mu. Kaji wasu za su gaya Allah ya Allah, sai idan mu ma wahayi zai riƙa zuwa kamar yadda yake zuwa masa. Idan ba haka ba kuwa, to sai dai a ɓarar kowa ma ya rasa. Waɗansu malamai suka ce ayat ta sauka ne akan Walid ibn Mughira, shine baban Khalid, wanda ake ce masa takobin Allah zararriya. Kaga yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Shi Khalid rayayye ne, shi ko Walidu matacce ne. Afaman kana ala a menene ayat ja na yawa, afaman kana mayyitan ka ahyayna fa ahyaynahu kaman masaluhu fi zulumati laysa bi kharijin minha. Kaga Sayyidina Umaru rayayye ne, Sayyidina Hamza rayayye ne, amma Abu Jahal matacce ne, Walid ibn Mughira matacce ne. Saboda waɗannan Allah tabaraka ta'ala ya fitta su daga duhu zuwa haske, waɗannan kuma Allah ya bar su a cikin duhu. To shi yasa suke cewa wallahi, shi wannan Walid ibn Mughira yake cewa wallahi law kanat an-nubuwwatu haqqan la kuntu ana ahaqqu biha min Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wai wallahi annabtan nan ba gaskiya bace, da annabta gaskiya ne ni na fi dacewa a aiko mala'ika zo wurina. Fa inni aksaru minhum malan wa waladan, domin na girmi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, na fi shi kuɗi, na fi shi shekaru, na fi shi yaya. Saboda haka da annabta gaskiya ne, ba wanda ya kamata a aiko wurinsa sai ni. Shi ne wannan aya ta sauka, wa iza ja'atuhum ayatu, idan wata aya ta zo musu, su kafiran Makka, kalu sai su riƙa cewa lan numina, ba za mu taɓa yin imani ba, hatta nuti misla ma utiya rasulullah, har sai an ba mu kwatankwacin irin abin da aka ba manzannin Allah, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To wannan jawabi ne na Abu Jahal, jawabi ne na Abu Jahal, jawabin amsa tambayar shi. Haka yake magana cewa da gidanmu da gidan su Muhammadu kamar dawakan tsere ne, ko ka ce kamar kunnen dawakai ne ko kamar kunnen doki, suna kan kan kan. To yau ga Muhammadu ya zama annabi, ya za a yi yadda? Da ma annabta biyu ce sai mu yadda. To shine Allah Tabaraka wa Ta'ala yake gaya wa shi Abu Jahl, wa iza ja'atuhum ayatun qalu lan nuti hatta misla ma utiya rasulullah. Shi kuma Walid ibn Mughira amsar tambayarsa sai Allah ya ce Allahu a'lamu haisu yaj'alu risalatihi. Allah shine mafi sanin inda zai aje manzancinsa, tunda ya ce wallahi law kanat nubuwwatu haqqan la kuntu ana ahaqqu biha min Muhammad. Shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bashi amsa ya ce Allahu a'lamu haisu yaj'alu risalati. Addu'a bainal jalalatayn mustajabu. Shi ya ce kaga yin addu'a tsakanin sunayen nan guda biyu na Allah masu girma karɓaɓɓiyar addu'a ce. Duk sanda bawa ya zo nan wurin, to ana so ya tsaya ya addu'a. Daga inda yake cewa wa iza ja'atuhum ayatun qalu lan nuti hatta nuti mislu ma utiya rasulullah. To wannan rasulullahi, gaban rasulullahi sai Allahu kuma. Allahi, Allahu, wannan kisra, wannan rufa. To a nan ne manyan sufaye idan suka tashi kiran Allah akan wata damuwa babba, sunan koda ya zo da kisra sai su yi masa rufa. Ko da ya zo da kisra, wani lokaci sai ka ji sufi Zai kira Allah sai ce bismillahu, bismillahu, alhamdulillahu. To wannan bai sani ya ɗauka ko jahilci ne? A ba jahilci ba ne wannan. Wa iza ja'atuhum ayatun qalu lan nu'mina hatta nuta misla ma utiya rasulullah, lan nu'mina hatta nuta misla ma utiya rasulullah. Ba za mu taɓa yin imani ba har sai an ba mu kwatankwacin abin da aka ba manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce Allahu a'lamu haisu yaj'alu risalati. Wa qad sahha, hakika hadisi ya inganta fi a cikin sahazar du'a, wannan addu'a in kana so kai addu'a to ka karanta ta. Allahumma man allazi da'aka falam tujibhu, wa man allazi istajara bika falam tajirhu, wa man allazi sa'alaka falam tu'tihi, wa man allazi ista'ana bika falam tu'inhu, wa man allazi tawakkala alayka falam takfihi. Ya gausa, ya gausa, ya gausa, bika astagisu fa agisni ya mugisu, wahdini hidayatan min indika, waqdi hawaijana washfi mardana waqdi duyunana waghfir lana wa li abaina wa li ummahatina بحق القرآن العظيم والرسول الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين. Abinda mai addu'a ya ce, ya Ubangiji, wai shin a cikin bayinka wani bawa ne ya taɓa roƙonka baka amsa masa ba? Babu. Wani bawa ne ya nemi mafaka a wurinka baka fakar da shi ba? Babu. Wani bawa ne ya roƙe ka baka ba shi ba? Babu. Wani bawa ne ya nemi taimakonka baka taimake shi ba? Babu. Wani bawa ne ya dogara da kai baka isan masa ba? Babu. Ya mai taimakona, ya mai taimakona, ya mai taimakona, da kai nake neman, nake kamun ƙafa, nake neman tsari, nake neman taimako, ka taimake ni ya mai taimako, ka shiryar da ni shirya daga wurinka, ka biya bukatunmu, ka warkar da marasa lafiyanmu, ka biya mana basussukanmu. Ina ji watakila nan ba marasa lafiya, kuma babu mara mai jinya a gida, kuma ina ji watakila ba wanda ake bin shi bashi, saboda addu'a karɓaɓɓiya ce a tsakanin wannan sunaye. Allahi Allahu. Lan numina hatta nuta misla ma utiya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Rasulullahi. Lan numina hatta nuta misla ma utiya Rasulullahi Allahu. Saboda haka wannan tsakanin shine ake yin addu'a. Saboda haka Allah ka warkar da marasa lafiyan mu, kuma ka biya mana basussukan da ake bin mu, sannan ka gafarta mana, ka gafarta iyayenmu maza, ka gafarta iyayenmu mata, saboda girman Alkur'ani da haƙƙinsa a wurinka mai girma, da kuma manzanka wanda yake mai girma, da rahmarka ya mafi jin kan masu jin kai. Allahu a'lam, Allah shine mafi sanin haisu ya ja'alu risalatihi, inda ya kamata ya ajiye manzancinsa. Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka, ya alamu, ya san man huwal mustahiqqu lir risalati, wane ne wanda ya cancanci manzanci, ba kamar abin da Walidun Mugira ke faɗi ba: wallahi law kanat an-nubuwatu haqqan la kuntu ana ahaqqu biha min Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine Allah ya karyata shi, yace Allahu a'lamu haisu ja'al risalati. Allah ya fi sanin wanda ya cancanci a bashi manzanci, fayudiha lahu, sai ya ba da manzanci gare shi. Sayusibul lazina ajramu, da sannu kaskanci zai samu waɗanda wato suka bijire, suka aikata barna, bi kaulihim, da faɗinsu, zalika, wato saboda faɗinsu wannan magana, lan numina hatta nuti misla ma utiya rasulullah. To da sannu za su haɗu da kaskanci, shine sagarun, kaskanci, zullun yani inda Allahi, a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa azabun, da kuma azaba, shadidun, mai tsanani, bima kanu yamkuruna, Saboda abin da suka kasance suna aikatawa na kaidi da makirci, ai bi sababi makarihim, saboda sababin makircin su. Wato farko za su haɗu da kaskanci farkon rayuwa, ƙarshe kuma za su haɗu da azaba wadda take mai tsanani. Allah ya kiyaye. Faman yuridillahu.
فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام، ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء، كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون.
فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام، ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء، كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, ya Rasulullahi, ka ƙara haƙuri, ka ƙara haƙuri. Faman yuridillahu an yahdiyahu, dukkan wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake nufi da ya shiryar da shi ya zuwa tafarki madaidaici, an yahdiyahu, Allah ya shiryar da shi ya zuwa tafarki madaidaici, yashrah sadrahu, sai ya buɗe masa kirjinsa. In Allah yana nufin mutum da shirya, to farkon abin da za a yi masa shine sai a buɗe kirjinsa. Bi an ya ƙazafa fi qalbihi nuran, sai Allah ya saka haske a cikin ƙirjin shi. Fayanfatiha lahu, sai ya buɗe, sai ya buɗu kirjinsa, sai ya buɗu gare shi. Wa yaqbaluhu, sai ya karɓi wannan shiriya. Kama warada fil hadisi, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, akhbar Rasul sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, anna Allah, cewa Allah, idza arada an yahdi abdahu, idan yana nufi ya shiryar da bawansa, qazafa fi qalbihi nuran, sai ya saka haske a cikin zuciyar wannan bawa. Fayanshariha, sai ya faɗaɗu ko sai ya faɗaɗa kirjinsa. Fayanshariha sadrahu, sai Allah ya faɗaɗa masa kirjinsa, wa yaqbalu hidayatillahi, sai ya karɓi shiryar Allah. Qalu, sai sahabbai suka ce, hal lizalika min alama? Hal lizalika min alama? Ya Rasulullahi, wannan faɗaɗa ƙirji yana da wata alama? Qala na'am, sai manzo Allah ya ce ƙwarai akwai alama. Menene alamar? Sai annabi ya ce, attajafa an daril gururi wa ta'ahhuba li daril akhirah wa zuhda fi dunya wal iqbal ala Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu na farko shine kaga mutum ya nisanci gidan duniya. Kaga bawa yana cikin duniya amma yana kyamar duniyar, ya nisace ta. Sannan za ka ga bawan yana tanadi domin komawa gidan lahira. Sannan za ka ga mutum yana taka tsantsan akan sha'anin duniya, kuma za ka ga ya fuskanci Allah gadan-gadan. Wannan shine alamar Allah ya faɗaɗa masa ƙirjinsa. Lokacin da wannan aya ta sauka, sahabbai sun tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce, wa kaifa yushrah sadruhu, ya za a yalwata wa bawa kirjinsa? Sai annabi ya ce, yadkhulu fihi nuru fayanfasihu, haske ne yake shiga sai ya buɗe ƙirjin. Sai suka ce, wa hal lizalika min alama? Shin wannan buɗe ƙirji da haske zai masa yana da wata alama? Sai annabi ya ce, ƙwarai akwai alama. In kuna so ku gane haske ya shiga zuciyar bawa, to za ku ga wannan bawa yana da waɗansu abubuwa guda uku. Abu na farko shine attajafa an daril gururi, na biyu al'inabata ila daril khuludi, na uku al-isti'dada lil maut qabla an yanzila al maut. Shine alama. Za ka ga mutum yana cikin duniya amma ba abin da ya haɗa shi da duniya. Bai je lahira ba amma kullum yana wa lahira shiri. Ya ƙaurace wa duniya, yana harin lahira. Sannan kuma za ka ga yana ta tanadi domin mutuwa tun kafin mutuwar ta zo masa. To duk wanda ka ga yana wannan, to haske ya shiga zuciyarsa, Shiriya ta zo masa. Wa man yurid, wanda ko Allah yake nufi an yudillahu, ya batar da shi, ya ja'al sadrahu dayyiqan, sai ya sanya kirjinsa ya zama makuntaci. Idza arada Allah idlala abdihi, idan Allah Tabaraka wa ta'ala yana nufin wato ya ɓadda bawansa, ya ja'al sadrahu dayyiqan, sai ya sanya kirjinsa ya zama mai kunci, an qabuli kulli shay, daga karɓan kowane irin abu, ko daga annabta ko daga walittaka. Annabi duk abin da ya faɗa ba zai ji ba, ba zai yadda ba, ballantana kuma wali. Dama Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa afaman sharaha Allah sadrahu lil islam fa huwa ala nurin min rabbih fa wailul lil qasiyati qulubuhum min zikrillah. Saboda haka idan Allah yana nufi ya ɓadda bawa, ya ji sadrahu dayyiqan an qabuli kulli shay'in harjan, makuntacin ƙirji, shadidu diki, mai tsananin kunci, ka annahu yas'adu fis sama. Sai kaga mutum idan aka ce ga annabin Allah ya bayyana ya karɓi shiriya, wai wannan karɓar shiriya kawai sai ya ji kamar ana ce masa ya hau sama ba matakala. Saboda tsabar ƙiyayya kawai da ko a ce wai ga wani wali ya bi shi, saboda ƙin bin waliyin, yadda ka san an ce masa in ya bi waliyin zai hau sama ne ba matakala. Shi ne ma'anan ka annama yas'adu fis sama'i, yani iza kullifa bil hidayati, idan aka dora masa cewa ya bi shiriya, kamar an tilasta shi cewa sai ya bi wani annabi ko sai ya bi wani wali, ka annama kullifa bis su'udi ila samai, kai ka ce an dora masa dole sai ya hau sama babu tsani, sai ya hau sama babu tsani. Kazalika, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake buɗe zuciyarsu ya saka imani, to haka nan kuma ya ja'alullahu rizqa, Allah yake saka ƙazanta alal ladzina la yu'minuna, a bisa zuciyoyin waɗanda ba su yi imani ba. To a nan ne Allah ya tsarkake Ahlul Baiti. Inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yudahhirakum tadhira. Allah ya tsarkake su. Allahumma inni a'udhu bika min ar-rijsi an-najisi al-khabith al-mukhbis ash-shaytan ar-rajim. Na'am.
وهذا صراط ربك مستقيما قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون.
وهذا صراط ربك مستقيما قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, har yau dai muna ƙara baka haƙuri, ka ƙara haƙuri dai, ka ƙara haƙuri. Wa hadha, kaga wannan hanya, allazi anta alaihi ya Muhammad, wannan hanya wadda kai kake kanta ya kai Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, siratu rabbika, ita ce hanyar Ubangijinka, mustaqima, miƙaƙƙiya, madaidaiciya, la iwaja fihi, babu kwana a cikinsa, babu karkata, babu tudu, babu rami, babu ƙaya, ba kwalba, babu 'yan fashi, babu gargada. Hanyanka ita ce hanyar. Huwal Mustafa man lam yasib bi urahu hawa fi jahimin izgawa bi hawahu. Shi ya ce sabilu salamin bi iktifa isra'i huwal babu lil maula wa laysa siwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine abin zabin Allah. Duk mutumin da ya riko da igiyarsa to hakika ya tsira, wanda ko bai riko da igiyarsa ba to ya sani fa ya fada cikin wutar jahim, domin ko ya halaka saboda bin san zuciyarsa. Hanyar zaman lafiya hanya ɗaya ce, kuma wannan hanya tana cikin yin koyi ne da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shine biyayya gare shi, domin manzo Allah shi kadai ne ƙofar Allah, babu wani in ba shi ba. Kaji ko? Yasa ce wa haza siratu rabbika mustaqima la iwaja fihi qad fassalna al-ayati, hakika mun rarrabe Ayoyin mu bayyana, mun yi bayani daki daki, dalla dalla, al'ayata, waɗannan ayoyi, liqaumin yazakkarun, ga mutane jama'a waɗanda suke masu wa'azantuwa, la'annahum humul muntafi'una bihi, domin su ne masu amfana da wato wa'azi din. Lahum darus salam.
لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون.
Lahum darus salam inda rabbihim wa huwa waliyuhum bima kanu ya'malun. A Ubangiji tabaraka ta'ala ce su waɗannan mutane waɗanda suke yazakkaruna, suke wa'azantuwa da abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake gaya musu, to lahum darus salami, lahum darus salami, gidan aminci ya tabbata a gare su. Wallahu yad'u ila daris salami. Adko as-salamatu hiya aljanna, as-salama ita ce aljanna, darus salam nan ne gidan aljanna. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya maka wa'azi ka wa'azantu, sai ka wuce aljanna. Dan dama shi ya gaya mana wai a menene ke cewa lahu daibatu daiba wa daru muqamatin lahu al-khuldu wal firdausu khairu mu'arrasi wa daru salamin ba'da adnin wa uzlifat wa talmisu maddahan lahu kullu malmas. Saboda haka duk mutumin da ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam biyayya, ya wa'azantu da abin da yake faɗa, to shikenan waɗannan lahum daru salami inda rabbihim, gidan aminci ya tabbata gare su a wurin ubangijinsu. Wa huwa waliyuhum bima kanu ya'maluna, Allah shine majibincin lamarin su saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ila an-nur wallazina kafaru awliya'uhum at-taghut. Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka, ya tawalla hidayatahum, shine zai jibinci lamarin shiryar da su, su waɗannan masu wa'azantuwa ɗin. A shi ce bari in kawo muku wata hikaya a nan. Kana Umar ibn al-Khattab, Sayyidina Umar ibn al-Khattab ya kasance, Allah ya kara mar yadda, ya shirya yaƙi wata rana, ya tanaji sojoji 4,000. Maulana Sheikh Muhammad Abdul Ibrahim Yas radiyallahu anhu ya kawo mana ita a wannan kasida a jiya, ya karanta mana, shine muka bi sawunsa domin mu karanta. Allah ya amfanar da mu da ita. Wato Sayyidina Umar ya tanaji sojojin yaƙi har mutum 4,000, ya aika su wani gari, gari ne na Ajamawa, ba garin Larabawa ba ne, domin su yaƙi mutanen garin. Da suka je wannan gari suka yi yaƙi tsawon watanni masu yawa, ba kwana ba, ba sati ba, watanni suka yi ana gabza yaƙi. Suka yi watanni masu yawa, amma takubbansu ba su taɓa jikin waɗanda ake yaƙan ba. Takubbansu bai taɓa jikin waɗanda ake yaƙan ba. Don me? Kana hisnun hasinun, wato suna cikin wani irin birni ne wanda ke kewaye da ganuwa. Wa amiratuhu, sarauniyar wannan gari, imra'atun jamilatun, wato wata mace ce kyakkyawa. Ajaza sahabatu an fatihil hisni, sahabbai kuma sun kasa buɗe ƙofar wannan ganuwa. Wa makasu zamanan, suka zauna wato watanni. Faɗala yawman ala ghurfatiha, wata rana sai ta leƙo ta saman bene tana kallon sahabbai. Fa nazarat ila shabbun min as-sahaba fa ahabbatuhu fa bakat. Da ta leƙo ta saman bene tana kallon sahabbai, sai ta yi ido biyu ko ido huɗu da wani saurayi a cikin sahabbai kyakkyawa. Kawai sai ta ji tana son shi. Saboda soyayyar da ta ji tana masa ma, sai ta fashe da kuka. Da ta kuka, sai sojojinta sai suka ce, ma yubkiki, habaran ke daɗe, me yasa ki kuka? Anti fi hisnin mani'in wa ha'ula'il arab tawahul buldana kullan wa ajazu an hisniki, ma laki tabki? Waɗannan Larabawan da suka zo don su yaƙe ki sun ruguza garuruwa da dama na jarumai, amma sun kasa buɗe ƙofar ganuwarki. Me zai sa ki kuka ke kuwa?
Qalat, sai ta ce, ra'aitu shabban min as-sahaba, na ga wani saurayi ne a cikin waɗannan sahabbai, la budda an yafta hisni haza, wannan saurayin dole ne shi zai iya buɗe wannan ƙofar ta ganuwa, zai iya buɗe wannan ƙofa ta ganuwa ta. Kila lahadima, sai suka ce mata, da me zai buɗe? Ƙaran lahum, sai ta ce, bari ku gani, safar wannan ana yanzu za ku gani kuwa. Fa ba asab ilayhi, sai ta aika masa da ɗan sako, ta kulu tana cewa, ana la budda li minka, fa kaifa sabilu ilayka, ni kuwa na kamu da ƙaunarka, ya za a yi ka aure ni? Na kamu da ƙaunarka, ya za a yi ka sadu da ni, ya za a yi mahaɗu? Ƙala shabu, sai saurayi ya ce, an tusalli min hisna alkhariji lana wal hisna dakhili li rabbina, dole ki sallama a ainihin wato ƙofar ganuwa ta waje gare mu, ƙofar ganuwa na ciki kuma ki ba Ubangijinmu. Za mu dakata nan. Ya rabbi, ya rabbu, ya rabbahu, ya samadu, fa kun muqisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, ajis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabiya lahu aqal wala niddu, anta al-qiyas li kulli khaifin wajal, ya barru, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا يناله نسب ولا حسد، بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنصاري أحمد، صل وسلم على خير الورى جدد محمد آل أصحاب سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.